On the beat.
Ya Abul Wudadi, shigar da ni inda babu sani ko tambaya.
Na tuno maganar ɗan Fadima wacce ya yi mana kafin sallama. Ya wata ɗaya bai je gunsa ba, ya jiki zai zauna lafiya.
Shehu kai zan baiwa kulliya.
Yawa an ce wai baka sanni ba, kuma wai ban zauna gunka ba. To ka nuna domin shugaba su gano haka ko ba tambaya.
Inda da saka babu gazawa duniya.
Zan tsaya nan in yo tambaya a cikin lamarin ka na bibiya, ko ta amso shi daga zawiya, shi ya zama gata na mazan jiya.
Ya gida ai mana lamuni.
Sai na sauka a birnin Azare, a gidan shehunmu na Azare, sai na ce masa karan lambari, lamarin babanmu na tambaya.
Ya Abul Wudadi, shigar da ni inda babu sani ko tambaya.
Ga abin da ya ce mana za ku ji, mu biyo babanmu kawai mu je, tunda shi ne ke da aji aji kuma ya wuce dukkan auliya. Daga nan sai kwaki na sauka ma, kuma na yi musu sanne da sallama, sai na tambayi ɗagun Fadima wanda bai da sa'a duk duniya.
Shehu kai zan baiwa kulliya.
Kuma sun mana babban albishir, shi da shi sun ce mun sirri ne, na riƙe zancen su na zashiri, shewa hasken ƙauna gaba ɗaya.
Inda da saka babu gazawa duniya.
Lokacin da na tashi a nan gurin, sai na ɗau hanya ta cikin gari, ta sharifai na ya a zahiri, da na je har na yi musu tambaya.
Ya gida ai mana lamuni.
Kukan da nake a gabansa ne ya hana in tambayi namu ne, kuma gani gaban sarkinmu ne na sharifai sirrin duniya.
Ya Abul Wudadi, shigar da ni inda babu sani ko tambaya.
Ga bayanin dagun Fadima, in ka je ka ziyarar ɗantama, lokacin da ka gane ka gama, to ka tashi kawai kai godiya. Na fito daga gun kuma sai jiri, sai na hangi mutane ayari, kuma gashi suna ta tafakkuri, sai na koma gefe na tsaya.
Shehu kai zan baiwa kulliya.
Lokacin da suka yi mini izini, sai na tambaya abanmu ne, na ga su ma ai duk namu ne, tunda na ga suna ishiri.
Inda da saka babu gazawa duniya.
Sai ɗayansu ya ce lamarin uba ya wuce na gaban da yake gaba, tunda ya zama babban shugaba har a can fadar mai gaskiya.
Ya gida ai mana lamuni.
Sai na tashi gun na yi godiya, na faɗa musu zan je tambaya nan Kaduna garinmu na ɗan biya, da akwai sufin mu guda ɗaya.
Ya Abul Wudadi, shigar da ni inda babu sani ko tambaya.
Lokacin da na sauka garinmu ne, a gidan Shaka Mansur namu ne, littafin Shehu ya gan shi ne, sai ya ce mana me ishiriniya. Sai na ji ni kamar na haukace, lamarin ya sa na firgice, kuma lallai na fita hayyaci don mukamin ya wuce tambaya.
Shehu kai zan baiwa kulliya.
Sai na gana shi ba mu san shi ba, inuwarsa kawai muka sa gaba, nan da can din shi ne shugaba, sai masoyan ɗaha na gaskiya.
Inda da saka babu gazawa duniya.
Shehu shi fa wakilin ɗa ne, rayuwarsa kawai abu shugaba. Zana so ku biyo ni na baku ne zantukan da suka zama gaskiya.
Ya gida ai mana lamuni.
In ka duba hakikar shehana, zaka ganta da annabu ko'ina. In ka bi shi ya kai ka ga rabbana, kuma ba su san ka da kajiya.
Ya Abul Wudadi, shigar da ni inda babu sani ko tambaya.
Shehu kai mana komai duniya, ka saka ma hanyar gaskiya, har ka kai Godiyar ma akan harshe ɗaya. Zan tsaya a Madina na tambaya a gidan da ake ishiriniya, ga halifan mai ishiriniya, shi wakilin Shehu na duniya.
Shehu kai zan baiwa kulliya.
Sai na yi masa sanni da ladabi, ya faɗa min ya san annabi. Sai na ba shi bayani bi da bi, ya faɗa mini mai ishiriniya.
Inda da sanka babu gazawa duniya.
Yan uwa ne ke mini tambaya, wai akwai wasu 'yan Tijaniya ba su ƙaunar shawa a zuciya, sai na ce musu zan je tambaya.
Mai gida ai mana lamuni.
Daga nan sai jin su kawai nake, zantukan da suke muni na riƙe, tunda na san gunda na dan fake. Shehu mai wuta duka tausaya.
Ya Abul wuta da shigar da ni inda babu sani ko tambaya.
Na tsugunna gashi ina tsuma, sai na kama kiran dan Fatima, gani nan a gare ka da sallama, Shehu yarda na bayyana gaskiya. Ya balwa da shigar da ni inda babu sani ko tambaya.